Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Yadda za ki tsuke gabanki da bagaruwa. Ana amfani da ɓawon bagaruwa shi kuma wajen haɗi. Idan mace na son ta zama kullum a tsuke kamar sabuwar budurwa, to ta dinga dafa ɓawon bagaruwa. Idan ya dafu sosai ya yi zafi yadda ba zai ƙona ba, sai a shiga cikin ruwan a zauna a ciki na tsawon wasu mintuna, musamman idan mace ta haihu kenan, gaban nata zai motse ya matse sosai yadda ya kamata. Ni'ima ga mace. Ni'ima a wajen mace ba ƙaramin taimakawa mata take a gidan miji ba, domin idan kina da ni'ima za ki burge maigidanki. Idan kina son hakan, sai ki yi wannan haɗin. Da farko za ki samu zogale, na biyu kuma ki samu dabino, na uku sai ki samu kwakwa, na huɗu kuma sai ki samu madara, sannan na biyar sai ki samu zuma. Ki samu zogale ki yanka shi ki niƙa shi tare da dabino da kuma kwakwa, sai ki tace ruwan, sai ki zuba zuma tare da madara, sai ki saka shi a cikin firij ya yi sanyi. Bayan kin gama sallar magariba sai ki shanye shi. Za ki yi mamaki sosai. Amfanin lemon tsami. Lemon tsami yana ɗaya daga cikin ‘ya'yan itatuwa da jama'a suke amfani da shi a wajen yin abubuwa da dama. Lemon tsami na da matuƙar muhimmanci ga ɗan adam, musamman ma wajen gyara fuska. Saboda haka ne muka kawo muku amfani da shi domin gyara fatar fuska. Saboda haka ne muka kawo muku amfanin shi wajen gyara fatar fuska. Abubuwan da za ku buƙata shi ne lemon tsami, zuma da kuma man zaitun. Ki ɗebi rabin cokali ruwan lemon tsamin da kuma rabin cokalin zuma, sai ki kwaɓa su. Daga nan ki shafa a fuskarki na tsawon minti 5 zuwa minti 15. Sannan ki wanke da ruwan sanyi. Idan kina da fata mai gautsi, to za ki iya haɗawa da man zaitun. Idan kuma fatarki ba ta da shi, kada ki sa man zaitun. Haɗin man gyaran fata da nono. Haɗin gyaran fata da nono. Wannan haɗin shi ma yana gyara fata, yana sawa fata ta yi kyau, musamman fatar fuska. Abin da za ki samu shi ne, za ki samu nono kindirmo, lemon tsami. Za ki haɗa rabin cokali ruwa, sannan sai lemon tsami. Za ki ɗebi ruwan lemon tsamin kamar rabin cokali da rabin cokalin nono kuma. Sannan sai nono shi ma rabin cokali, sai ki kwaɓa su a waje ɗaya. Bayan haka sai ki shafa a fuska na tsawon minti 30 ko zuwa minti 50 kafin ki wanke. Sannan idan za ki wanke sai ki samu ruwan mai sanyi. Sannan idan za ki wanke sai ki samu ruwa mai ɗan sanyi haka ba mai zafi ba, sai ki wanke fuskar taki da shi. Amfanin kurkur yana da amfani sosai a wajen gyara fata ko jiki. Hakan ne ma ya sa muka kawo muku wannan haɗin na gyaran jiki. Yadda za ki yi shi ne, za ki samu kurkur, sannan sai ki samu dakakkiyar alkama, sannan sai ki samu man zaitun. Ki samu kurkur ɗin sai ki daka shi. Daga nan sai ki haɗa da dakakkiyar alkamarki, sannan ki haɗa da man zaitun. Daga nan sai ki shafa a fuskarki ko a jikinki. Bayan awa 2 zuwa awa 3, ki samu kurkun naki sai ki daka shi. Daga nan sai ki haɗa shi da dakakkiyar alkamanki, sannan sai ki haɗa da man zaitun. Daga nan sai ki shafa a fuskarki ko a jikinki. Bayan awa 2 ko zuwa awa 3, sai ki wanke fuskarki ko jikinki da ruwan ɗumi. Amfanin man kwakwa: taushin fata, ana iya shafawa kamar man jiki, a shafa a ko'ina har wuya.
Na biyu, man fuska, ana shafawa a zagaye ƙwayar ido da shi, yana maganin baƙin da ke fitowa zagayen ido, yana kuma maganin tamushewar fata na tsufa. Na uku kuma, ana shafa man kwakwa kaɗan a jikin auduga a goge fuska da shi, yana gaggawan cire kwalliya da ta danƙare a fuskar mata. Na huɗu kuma, yana hana fashewar leɓe musamman a lokacin sanyi. Yana gyara gashin mata, yana sa su ƙara ƙarfi, yana kashe amosani, sannan yana kashe kwarkwata. Ana iya haɗa man kwakwa da shuga a murza a fata, sannan a wanke da ruwa da sabulu, yana sa fata ta yi laushi sosai.